Na rantse muku da Allah ɗaya, malam, akwai wanda in ya mutu abinda zai kai shi gidan aljanna haƙurin da ya yi lokacin da masifa ta same shi ta mutuwar makusancinsa, ya yi tawakkali mai kyau. Allah ya ce a rubuta mai gida a gidan aljanna. Wannan shine sababin shiga aljannansa, yana mutuwa zai shiga aljanna. Magana tana da daɗin faɗa amma tana da wahala aikata. Wani an masa mutuwa, matarsa ta mutu, yayi kuka, yayi kuka, iya santa, tana ganiyar ta, Allah ya ɗauke ta. Lamarin Allah haka yake, ba ruwansa. Mutumin nan yayi kuka, yayi kuka, yayi kuka, aka rarrashe shi, da ya ga bayan da zai dole ya haƙura. Aka ittifaki aka ce ga ƙanwata nan a ɗauka a bashi. Ka ɗauki ƙanwa aka bashi. Ta ma ya aka yi, ya aka yi, Allah ya turo mai ɗauka ya sure ta, ya ɗauke ta. Mutumin ne ce, eh, wannan ni a gaba na aka yi. Yayi kuka, yayi kuka, aka hana shi. Duk wanda ya mai magana, ba zan yi shirin ba, ba zan yi shirin ba, ba zan yi shirin ba. Wani ya zo yana mana magana, haba da Allah malam, nan nake tare da yadda ta mutu, aka ba ni ita, ta ba ni ta mutu. Zai fashi. Sai wani ya ce, to saura kai. Ya gagari Allah ne? Malam, nawa ne mutum zai je ya kai gawa kabari ya raka ta, da shi za a yi jaje, sati mai zuwa yana zuwa a gefen mutumin za a binne shi, shi bai sani ba. Wannan duniyar wallahi ba ta da tabbas. Ai kawai in masifa ta same ka, ka sallama, ka ce mai shari'a ta ce ka yi kawai.